Ɓangaren su mata suna da wani rawa da ya kamata su taka wajen ganin cewa wannan abun ya daina faruwa da su, musamman idan mun duba irin yadda da suke ba wa maza, maza na musu irin wannan?
Kwarai kuwa.
Na'am. Muna tare da kai, Abubakar Ladan.
Na rayuwarsu. Na ɗan adam wannan ƙwarai kuwa akwai solution. Akwai mafita. Kamar yadda na faɗa, kowane ɗan adam yana da waɗannan layers na rayuwa guda uku. Su mata nasu is very vulnerable ne saboda kasancewar abubuwan da ke zagaye da su na sha'anin family nasu. Wato farko, ko da a ce babu mahaifi, babu mahaifiya a ciki, rayuwar ki ne ke kin zama adult, kin fita a cikin teenager, kin shiga kina adulthood. Yanzu idan kin fita a waje, za ki kalli mutane iri-iri. Ki sa ma ranki cewa yadda ke ma kike da public life, wani da ya san wani sirrin ki a rayuwa, haka mutanen da za su same ki suke da irin kalan wannan rayuwar. A matsayin ɗa namiji, ɗa namiji zai yi duk abu mai yiwuwa don ya shiga cikin rayuwar ki, ya fahimci wace ce ke. Yana da kyau, is welcome, ki buɗe mishi ƙofa ya shigo, because hanyar da za ki kulle irinsu sun fi 100. Because babu yadda za a yi a ce namiji ko ɗaya ne zai takura miki, suna nan ire-iren shi sun fi 100, kowanne yana son. Ko wani bawan Allah with fair analysis da ya yi akan su, musamman ‘ya'ya mata, ya ce mace lokacin da take da shekara 16 kamar football ne, kamar ƙwallo ce wanda ake bugawa na fili haka. wanda Ake raba yawa ƙwallon ƙafa.
Ƙwallon ƙafa.
Mutane 11 da wasu 11, su 24 suke buga ƙwallo ƙwaya ɗaya. So ke ɗin ke ce kamar wannan ƙwallon, mutane 24, kowa na marmari ya buga. Daga lokacin da ta kai shekara 21, to mace lokacin ta riga ta zama basketball, iya mutane 12 ne ke bugawa. Idan ta fi shekara 30, to insha Allah ta zama lawn tennis, mutane huɗu ne kawai za su buga, wancan biyu a can gefe, biyu a nan gefe. Idan Allah ya sa ta kai 35 kuma ta zama table tennis, mutane biyu ne kawai za su buga. Kenan ita rayuwarta rarrabuwa yake a lokacin take girma. So lokacin da wannan na tashi din na lokacin da
Tana cikin lokacin, tana cikin lokacin ta.
Lokacin. So a lokacin ya kamata ta apply wannan intelligentsia din akan su ƴaƴa maza. To za ki iya kauce mutane 100 da za su zo kowanne da buƙatar su guda ɗaya kawai yayi mu'amala da ke, ki so shi kawai shine damuwarsa. Ba za ki kauce musu ba. Saboda haka su shigo da a welcome. Amma na farko shine shi kowane ɗan adam yana da triangular movement a rayuwar shi. Ke a rayuwar shi yana tafiya ne triangle, ban san ya nake kiran triangle da Hausa ba.
Kaman to kusan kalma ce mai wahala ga Hausa. Amma muna jin ta.
Tafiya a yawa tafiya da rayuwar shi triangle ne. Daga gida zai iya zuwa makaranta, ko kuma daga gida zai je kasuwa. Daga kasuwa zai je filin ƙwallo, zai dawo gida. Ko daga kasuwa zai je majalisa, maybe ta abokai, daga nan zai dawo gida. Daga kasuwa ko daga makaranta, akwai dai wuri uku, baya zuwa wuri uku. Because matasa da suka taso a gari su ba su san tafiye-tafiye ba. Galibi ba wani maganar gida, makaranta, kasuwa, maybe tafiya, babu adventures a cikin rayuwarsu. So tun da babu adventures, to akwai sauƙi ki gano wannan na banza ne ko na gari. Saboda a lokacin da zai kira a waya, "A ina kake?" "Ni ina wuri kaza." A wannan za ki gano yaya wurin da yake, yaya ne mu'amalan wurin da suke zama a wannan wurin. Idan yana majalisa ne, wani irin majalisa ne? Sannan yana da abokai, wasu iri ne abokan nasa? Don wani lokaci mutum za ki gan shi mutumin kirki ne, amma ba a gane mutumin kirki a kaya. Ko ba wai mutumin kirki ne shi ne mai kuɗi ba, a'a, ba kuɗi ba ne, ba a kaya ba ne, ba kuma a nasaba ba ne, ai ɗan gidan wane ne, gidansu akwai arziki, ba haka ba ne, tunda.
A gidan annabi guda 60 ba an samu ɗan iska ba? Annabi Nuhu ya haifi yaro wanda ba mutumin kirki ba. So abin da mutum zai fara tunani kenan. So ba maganan gida ba ne, maganan shi wanda kike mu'amala da shi ne. So a lokacin da kika gano triangular movement ɗin shi, a nan ne za ki gane su wasu irin mutane ne. To kin ga kin mounting mai surveillance. A don haka ni ko menene mu'amalan ka da wane da wane? In kina son shi zafi shi za ki yi wannan bincike. In ba ka son shi, yanda ya zo miki haka ke ma za ki karɓe shi. Lokacin da yake miki kallon biri, sai ki mai shi na ayaba. To a lokacin kin sha.
Na'am. Muna jin ka. Ina ganin kaman network yana wannan ɗinmu, ko za mu sake juyawa ta. Hello? Abu Abubakar, kana jin mu? To ina gani kaman network mun rasa shi. To bara mu duba ko ɗaya daga cikin bakon namu yana kan layi. To a wato abinda shi idan na lura Abubakar ɗin ke ƙoƙarin nuna mana, yana ƙoƙarin nuna mana mahimmancin mu san da irin mutanen da za mu yi mu'amala, sannan ko da za mu yi mu'amala da misali ko aboki ko ƙawa ko wani ɗan uwa, mu tabbatar da cewa ba wai mu'amalar da ke tsakaninmu kawai ya kamata mu fahimta ba, a'a, wane ne shi, menene sirrinsa, wani irin rayuwa ya a baya, me zai iya yi. To wannan abubuwa ne wanda mafi yawancinmu ba ma duba. Abinda muka fi duba shine kawai, a'a, wannan mutum ne wanda musamman tsakanin abokai ko kuma saurayi ko budurwa, abinda kawai aka fi duba shine, a wannan wane ne shi. Na farko ita budurwa ta fi duba shin wannan me yake da shi, na farko kenan, wato abin hannunsa kenan. Sannan na biyu, yaya siffarsa ko fasalinsa take, ana duba wannan. Sannan na uku sai a duba menene nasabarsa, daga wani gida ya fito. To iya wannan mafi yawanci mun fi duba wannan. Mata abin da suka fi dubawa shine kawai, a'a, kuɗin, in kana da kuɗi shikenan, ba a duba mu'amalar ka, me za ka iya yi, me za ka iya yi. Ina ganin kamar mun samu ɗaya baƙon namu. Aji Abubakar, barka da shigowa cikin shirin nan. Ya madalla. Muna cikin tattaunawa kan batun da ya shafi wato zama cin amana da mafi yawanci abokai suke, musamman da 'yan mata. Me za ka iya ƙara mana bayani dangane da faruwar ire-iren wa'annan abubuwa?
Na fahimce ka. Da farko dai assalamu alaikum, sunana Sadiq Nasku. Idan na fahimci abin da kake magana, kana magana ne akan amana wanda yake akasari yanzu za a ga aboki ko abokiya za ta yi ɗauka abokiyar ta wadda ta yadda da ita ta je ta kai da ita za a hallaka ta ko kuma a cutar da ita. Na fahimta ta wannan topic kake.
Na'am.
To, alhamdulillah, na ji daɗin wannan topic da kuka kawo wanda yake abin da mai ma'ana.
Sai dai kamar inda kake akwai ɗan hayaniya haka. Na'am.
Yawa. Sorry, yanzu kana jina?
Eh, ina jin ka, ya ɗan ragu dai. Yawa.
Yawa, yanzu ya rage.
Ya rage, Na'am.
Yawa. So, ina fahimci akan wannan topic ɗin kuke.
Na'am.
To gaskiya na ji daɗi da wannan topic ɗin da kuke magana a kai, wanda yake yanzu in ka duba rashin amana shi ne mana yawa. Wanda yake shi ne yake jefa mu cikin yanayin da muka tsinci kanmu a halin yanzu.
Na'am.
Dalili kuwa shine yanzu kana da aboki, kuma abokin nan ka yarda da shi, ya san sirrinka, shi ma ka san sirrinsa, amma ba za ka iya gane meye matsalar tsakaninku da take ciki ba. Ƙarshe watakila kun taso tare, za ka ga Allah ya maka abun da shi bai Allah bai masa ba.
Na'am.
Sai ya kasance kila ta hanyar arziki ko kuma kasuwancin ku ɗaya ko kuma wata mu'amala da kuke daga iri ɗaya ce, amma kai Allah ya ɗaga ka, shi Allah bai ɗaga shi ba.
Na'am.
To irin waɗannan abubuwan mukan cire tauhidi, Sai mu ga cewa kamar mu kai da Allah bai baka ba, kamar ya aka yi ba wani. So wannan abun yana ƙara hasada kenan, yana ƙara haddasa mu cikin bala'in da muke ciki.